Hangen Dala ba shiga birni ba.
Talakan ƙasa da na sama mu kawo sauyi a cikin sauyi.
Allah ya kai mu lokacin zaɓe, za mu ɗaga shi mun rattaba shi da ƙasa.
Duk wani kwamishina da aka kai wannan gurin dama an kai shi ne ya yi laifi.
Masu sauraro, Gazali Yakubu ne yake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci, da haka aka tsara gabatarwa a wannan rana. Ci gaban rayuwa ya ta'allaka ne da irin gini da magabata kan yi domin amfanin gobe. Shirin Hangen Dala na wannan rana ɗan taɓo wasu manyan batutuwa ne da suka faru game da ci gaban wasu yankuna na ƙasar nan. Taron magabatan yankin Niger Delta da ke gudana yanzu haka a birnin Fatakwal da kuma wani taro na farfaɗo da darajar ilimi da ya kan turbar shekawa barzahu a nan jihar Kano. Taron birnin Fatakwal da ya taro ne na ƙara juna sani game da makomar yankin mai arzikin man fetur, inda magabata irin su Edwin Clark suka tattara dukkanin masu faɗa a jin yankin domin nazartar hanyoyi da za a bi wajen mayar da matasa turbar dogaro da kai. Cikin jawabansa, shugaban hukumar cigaban yankin Niger Delta Dr. Samuel Oboku ya taɓa wasu ɓangarori da yake ganin su ne ke buƙatar nazari, da suka haɗar da nazari kan tanade-tanaden gwamnatin tarayya da suka shafi tallafar matasa wanda zai ba su dogaro da kai. Bisa wannan turba da ya tuni mahukunta a yankin suka ƙarfafi gwiwar matasan, musamman marasa aikin yi, su koma da baya domin rajistar sunayensa a shafin intanet na Project Hub domin amfani da riba da ke tare da shi. Tsari ne da ke ayyana farfado da burukan matasa masu neman na kansu ba tare da jiran tsammani ba. Wani ƙarin haske da Dr. Oboku ya yi shine umartar cibiyar kasuwanci da masana'antu ta yankin ta karkaɗe bayanai na matasa da suka yi rajista da ita, tare da buɗe ƙofar faɗakar da waɗanda ba su yi ba su gaggauta zuwa rajistar sana'o'insu, wanda a cewarsa ta haka ne za a gane waɗanda ya kamata a tallafawa da kuɗaɗe masu nauyi domin dai tallafar kasuwancin nasu. Da yake iyayen yankin irin su uwar gida Patience Jonathan da sauran manyan masu riƙe da makamai suna wannan waje, an ba da shawarwari na sake nazari akan irin sana'o'i da aka ɗora matasan a kai, tasirin sana'o'in kan rayuwarsu, wanda zai bayar da damar shigowa domin tallafawa da shawarwari ko kuma jari ko kuma ba da ilimi a inda suka gaza ko kuma sauya musu wata sana'ar idan da buƙatar hakan. Kusan irin wannan ce ke faruwa a jihar Kano da ke arewa maso yammaci, babbar cibiyar kasuwanci. Idan dai za a iya tunawa, a kwanakin baya jihar ta ayyana dokar ta ɓaci akan ilimi duba da hali da ilimin ya shiga. Ɗaiɗaikun mutane da abin ya shafa da hukumomin agaji na ƙetare ne kusan ke ba da muhimmanci wajen yaƙi da rushewar ilimin kafin daga bisani hankalin mahukunta ya dawo kai. A wannan rana gwamnatin jihar ta karɓi bakuncin masana da masu ruwa da tsaki a harkar ta ilimi domin dai duba hanyoyin farfaɗo da shi. A nan ne ma muka jiyo harshen ƙungiyar dattawan Arewa, inda ta bayyana matsayinta akan wannan yaƙi da gwamnatin ta ɗaura. Ga wani ɓangare na jawaban shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar dattawan ta ACF, Alhaji Bashir Dalhatu, Wazirin Dutse.
You have declared a war, and there are so many wars for you to declare. One of the wars, of course, while you are talking about the education and how low it has gone
Ya ce kun ɗauko babban aiki, sai dai akwai kuma wani ƙalubale mai girma a gabanku. Ɗaya daga cikin wannan ƙalubale kuwa, duk da kuna magana ne akan farfaro da darajar ilimi daga zubewa, akwai batun yara da ma masa zuwa makaranta, adadin da kullum ke ci gaba da ƙaruwa. A ɗaya hannun, hatta ilimin sana'o'i a yankin da muke ciki yana fuskantar matsaloli da suka shafi nagarta. Abin ya kai ga cewa za ka iya kwatanta ɗaliban aji biyu na makarantu masu zaman kansu da takwaransa da ke aji na biyu na babbar sakandare ta gwamnati a ɓangare na nagarta. Babban abin tambayar bai wuce daga ina gwamnati za ta fara kawo matsalolin ilimi ba domin jerawa da saura. Wani babban abin damuwa shine yadda gwamnatin gaba za ta dora daga inda wannan gwamnati za ta tsaya ta fuskar jajircewa da sadaukarwa har sai an gamsu cewa ilimi ya hau saiti da ake mafarki.
Seriousness, the determination and your commitment to see that education has now occupied the position in our society that it ought to have occupied all this time while.
Kalaman shugaban kwamitin amintattu kenan na ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF, Alhaji Bashir Dalhatu, Wazirin Dutse. Baya ga wannan, batutuwa biyu har ila sun ɗauki hankali da suka jibanci ƙarin jihohi da kuma yunwa da tsadar rayuwa da ke damun al'ummar ƙasa a ɓangare guda kenan. Yunwa da tsadar rayuwar abu ne da ya tilasta gwamnatin tarayya duba yiwuwar ɗage harajin fito akan kayan abinci da za a shigo da su cikin ƙasar. Batun da wani matashi na Jashi M Sale Karwai ke cewa hakan ya nuna gwamnatin tarayya na sauraron koken al'ummar ƙasa.
Kamar inda mai girma shugaban ƙasa ya ɗauki ragama tabbatar da tsaro a ƙasar nan, haka mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ita ma da girman Allah da yardar Allah nan da sati 3 zuwa sati 4 yunwa ta tafi a Najeriya, domin bawan Allah nan ya ba da damar a shigo da abinci tsawon wata 5. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun san wannan jajircewa ce ta.
Abokan aiki kamar mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin su minista uwa ta mahaifiya Dr. Mariya Mahmud Bunkure, uwa maji kukan ɗanta, irin su jajircewar Ti Gwarzo, Allah ya saka muku da alkhairi. Jamuje Maliya ba jira sai ɗiba. Mai girma mataimakin shugaban majalisa, Allah ya saka da alkhairi. Mun san irin wannan jajircewar taku ce ta kawo wannan abu. Har wasu mutane yan baki da kunu sun fara magana akan wannan abubuwa. To ba da ma si kana magana akan Awaisu Ala, kuma ka zo kana taɓa mai girma minista. Awaisu Ala yana tare da minista ai. Ya zaka manta idan baka jam'iyyar APC ka ce baka jam'iyyar APC? Mu mun san idan an yi abu wanda yake na daidai, wallahi za mu fito mu faɗa. Ko mun san mai girma shugaban ƙasa wannan tsadar da ita yake kwana, da ita yake tashi. Irin wannan abun aka yi wa jam'iyyar PDP, yau mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ake so a bullo masa da harkar yunwa. Yanzu har wani dan PDP ko wani dan NNPP zai zo yi magana yunwa. Me za a gaya mana a ƙasar nan wanda ba mu gan shi ba? Mun ga jiya, mun ga yau, kuma za mu ga gobe da yardar Allah. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya saka maka da alkhairi. Ana so a yi wa gwamnatin ka fancala da yunwa, mun tabbata mai girma shugaban jam'iyya ba zai bari ba. Ana so a yi wa gwamnatin ka fancala da yunwa, mun tabbata mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure ba za ta bari ba. Ana so a yi wa gwamnatin ka fancala da yunwa, mun tabbata mai girma Barau Jibrin Maliya ba zai bari ba. Ana so a yi wa gwamnatin ka fancala da yunwa, mun tabbata Alasan Ado Doguwa zaɓe dubu ci dubu lida ba zai bar wannan abun ya tasiri ba. Shekara ɗaya tak in Allah ya yarda ba za a kuma zancen yunwa ba a Najeriya da yardar Allah. Wannan tsadar sai ta huce. Kamar inda kake tabbatar da tsaro, haka ita ma yunwa kurun kus. Kuma muna nan a tsakar gidan jam'iyyar APC, ba gudu ba ja da baya. Kano ta Kudu kuma minista gida gida kike taimakawa domin alkhairin ki ya cika ko ina, ba ki da dan adawa. Kuma mi yau aka kafa zaɓe a karamar hukumar Bunkure a Kano ta Kudu, mai girma minista hekin ka da duk wani ɗan takara.
Najashi M Sale Karwai da yankin karamar hukumar Bunkure amma ɗan jam'iyyar APC a Kano ta Kudu. Yankin da Sanata Kawu Sumaila ke wakilta a zauren majalisar dattawa, wanda a yanzu haka labari ya ishe mu cewa sanatan ya gabatar da zaman majalisar yau bukatan neman ƙarin jihar Tiga daga jihar Kano ta yanzu, da za ta ƙunshi ƙananan hukumomi 16 da yake wakilta a zauren majalisar ƙasar. Mun tambayi Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kan kowace manufa hakan ke tattare da ita.
Wannan yanki namu mai local government 16 ya kai a ce ya zama jiha ɗin. Na ɗauki dukkanin ƙididdiga da bincike da ya kamata a ce na yi tsakaninsa da jihohi guda 10. Wannan yanki namu daidai yake da jiha kusan 10 a Najeriya. Kuma na ga irin yanda in Allah subhanahu wataala ya sa har aka samu wannan nasara, za mu samu ci gaba. Sanatoci uku ne ma za su kasance a yankin kafin ka ce komai. Za mu samu abubuwa na yanci da kuma tafiyar da ci gaban kanmu. Duk wannan ƙididdige-ƙididdige suna hannuna kuma zan gabatarwa da al'umma za su ji. To bayan na gabatar shine na ga kuma akwai wasu yankunan a Najeriya wanda ba su kai namu ba, kaman ɓangaren South East, wato ɓangaren Igbo kenan. Su ma har an gabatar da irin wannan buƙata, kuma kullum aka tashi maganar suke yi. To na ga muddin Najeriya mu ne ya kamata a ce mun nemi wannan buƙatar. Don haka na ga ya kamata a ce, domin kar a zo ana lissafi ba a yin lissafi da mu, na ga ya kamata mu yunkura. Abu na biyu wanda zan iya gaya wa mutane su sani shine cewa kamar jihar Kano da aka kirkire ta da Borno, Maiduguri, yau Maiduguri jiha shida ce, kaga suna da sanatoci 12. A Sokoto yau jiha huɗu ce zan iya cewa, dan har da yankin Neja. Kaga kenan idan ka duba Kano har yanzu nan mu biyu ne, Jigawa da Kano, wanda an bar mu a baya. Don haka nake kallon ba mu san me abin da zai zo ya faru ba, kuma na san numfashin mutanen mu, na san damuwar su, na ma tuntuɓi wasu a cikin su kafin na yi wannan abin a na gabatar. Kuma muna roƙon kowa ya zo ya ba mu gudunmawa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace mu samu wannan ci gaba. Na zauna da shi shugaban majalisar dattawa, na nuna masa buƙatar mu da inda al'amarin yake. Na kuma nuna wa shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, shi Sanata Barau Jibrin kenan, wanda shine shugaban kwamitin gyaran kundin tsarin mulki. Dukkaninsu sun gamsu da hujjoji da dalilan da na gabatar.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wakilin Kano ta Kudu a zauren majalisar dattawa. Sha'ani ne da ya fara ɗaukar hankalin 'yan siyasa irin su Gamban Ja'en da ke ganin ko anan aka tsaya wakilin ya zo da zarra da ya sha bamban da takwarorinsa irin su Sanata Barau Jibrin na Kano ta Arewa.
Gode wa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila wannan kuduri da ikai majalisar dattawa, ice ina neman a tsaga Kano gida biyu. To kai ma Barau Jibrin, in dai tsatsan Kano ne kai, muna kira a matsayinka na mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, lallai ka kawo motion, kai ma ka ce ana neman a kirkiro jiha ta Kano ta Arewa. Wannan kai mana haka, mun yadda dan kishin Kano ne, mun yadda dan kishin ƙasa ne. Muka ga tukin tsayen da jam'iyyar APC take wa mutanen Najeriya, ta ban mu da fatara, ta ban mu da yunwa, ta ban mu da kuncin rayuwa. Ba dan Allah ya sa muna da 'yan majalisun tarayya masu kyau ba, ba dan Allah ya sa muna da gwamnoni irin su gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba da suka daki wannan tsarin. Dan haka ya zama wajibi malamai ku fito ku ta wa'azi a kori wannan jam'iyyar APC daga ƙasa domin ta kawo fatara. Wannan ya zama wajibi da talakan ƙasa da na sama mu kawo sauyi a cikin sauyi. Yau muna gode wa Allah, dan majalisar.
Tarayya mai wakiltar karamar hukumar Dala ya fidda al'ummar jihar Kano kunya, ya fidda al'ummar talakawan arewacin Najeriya kunya, ya kyamaci wannan tsari a tarayyar Najeriya. Honorable Ali Madaki da shi da Honorable Garba Ibrahim Isu, wanda ya fito ya fara faɗa wa duniya ga halin da jam'iyyar APC ta kawo. To Garba Iso, Allah ya ji kan alƙali Ibrahim, ka fidda mu kunya mu al'ummar karamar hukumar Gwale. Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf yanda ya farfado da ma'aikata tsofaffi da sababbi, musamman yanda mai girma gwamnan jihar Kano ya biya kuɗin fansho da garatuti sama da naira miliyan 11,000. Gwamnan jihar Kano, ma'aikata waɗanda suka yi ritaya, tsofaffin ma'aikata sun ce a gode maka.
Honorable SA a ɓangaren yaɗa labarai Gambo Mamman na Ja'en a jami'ar NPP. Kuma da kalaman nasa ne za mu dawo Kano domin jin irin wani da ake toyawa a tsakar gidan siyasar jihar, wanda a baya-bayan nan an hango yadda gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ayyana karɓo wasu motoci da yake zargin gwamnatin baya ta ce fanar. Akan haka muka karɓi bakuncin sarkin yaƙi Muntari Garba Intini.
Bisa ƙoƙari da ya na dawo da motoci guda 30 wanda wannan gwamnati wacce ake zargi da soka dala ta ce fanar ba gaira ba dalili, motocin nan masu kyau. Wannan abun jin daɗi ne da muke da gwamna ɗan amana wanda ya ce shi ya yadda ma a bashi ya tuka mota da kansa. Security suka ce ina zababben gwamna, muna godiya. Sannan mu gode ma bisa fara kaddamar da 5 kilomita da aka yi. Sannan mi kira ga wani yaro wanda muka ji yana an ba sanata naira miliyan 500, muna baka 24 hours ka zo ka janye ko kuma ka ka hujja. In ba haka ba wallahi sai mun haɗu da kai a gaban kuliya. Sannan in yi amfani da wannan dama in jinjina deputy minority Alhaji Aliyu Sani Madakin Gini, zaki na fita kunya, mun zara ma kai ne direba na fita kunya. Ali, wannan ƙoƙari da kai na jagoranta yan majalisa sama da guda 100, shauran ma suka biyo baya na a dakatar da wannan dokar, a sanya za a bincike ta a gashin menene ma kuskuranta. To wannan shi yasa muke so jama'a su gane Ali ba sa'an yaro ba, Ali zaki ne maganin abokan gaba. Ka taimaki 'yan jam'iyya, ka taimaki mata, ka taimaki ɗalibai, ka taimaki marasa ƙarfi, ka yi titina, ka sa sololi a duka mazaɓa da ke ƙaramar hukumar Dala, ka gyara taransifomomi. Babu ruwanka da abin da gwamnatin jihar Kano take turowa kana cewa a ba 'yan jam'iyya. A nan ma zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga mai girma gwamna, wannan kantoman fa mun kasa gane da shi da wannan dan majalisar, ya kamata su haɗe kafafuwansa. Ali ya fidda mu kunya, Ali zaki ne maganin abokan gaba. Sannan kuma mu gode wa Ali saboda cewa nan ba da daɗewa ba za a zo a ci gaba da aikace-aikacen tituna a ƙaramar hukumar Dala. Kowa ya kwantar da hankalinsa, waɗanda ba a gyara ma transformer ba su kwantar da hankalinsu, Ali yana nan zuwa.
Muntari Garba Intina kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Hanga a nan Kano. To da ke jami'ar NPP ita ce ke mulkin jihar, ya sanya mabiyanta ke ganin kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu, musamman salon kamun ludayin gwamnati, wanda hadimi na musamman kan harkokin kirkira Honorable Mustapha Mai Fada Ibrahim ke cewa ƙananan hukumomi na ci gaba da samun tagomashin gwamnati.
Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kullum burinsa shine ya za ya sauke nauyin da al'umman jihar Kano suka dora masa na fita kunya. Idan ka duba mataimakinsa, mataimakin gwamnan jihar Kano kenan, Kwamar Aminu Abdulsalam, wanda yake kwamishina na ƙananan hukumomi, ba shi da wani buri face ci gaban ƙananan hukumomi a cikin jihar Kano, wanda za a ga cewa an samu kyakkyawan sauyi fiye da na gwamnatin baya. Ciyamomi, jami'an riko na yanzu za ka je ka gani suna yin ayyukan da suka shafi gina rayuwar al'umma na hanyoyi, lafiya, ilimi da sama matasan mu ayyukan yi da kuma bunƙasa hanyoyi da dama wanda za su ɗabbaka al'umman jihar Kano.
Duk da haka amma wasu na korafin cewa kamar ciyamomin irin abin nan da ake kira yin amshin shata ne ga misali.
A babu wani amshin shata a nan, kawai dai abin da muka sani shine tsarin mu na Kwankwasiya tsari ne na biyayya, wanda kuma biyayya tana kaiwa ga matakin gaba. Duk mutumin da aka ɗauki amanan al'umma aka baka, dole a zuba maka ido a tabbatar da cewa ka sauke wannan amanan da aka baka. Saboda haka babu wani abu na amshin shata a cikin wannan. Kullum babban abin da muke farin ciki da shi shine irin addu'ar da al'umman jihar Kano suke wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen sauke nauyin da yake kansa. Duk mutumin da zaka taba zaka ji ya ce burinsa shine mai girma gwamna ya sauke nauyin da yake kansa, kuma ana saukewa. Idan ka duba, Kano ta samu kyakkyawan sauyi wanda kaf arewacin Najeriya babu wani gwamna mai tausayi, gwamna mai kishi, gwamna mai yakana, gwamna mai fafutuka ƙwarai da gaske wajen bunƙasa al'ummarsa fiye da Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ai wasu na cewa wai tsawon shekara 1 da kusan wata 2 da aka yi, har yanzu ba za a iya nuna wani abu da za a ce wannan gwamnati ce ta aiwatar da shi ta gama shi ba.
Tsohuwar gwamnatin baya ta sayar da makarantu, ta sayar da asibitoci, ta sayar da duk wani abubuwa na bunƙasa rayuwar al'umma kamar hanyoyi da makamantansu. Zuwan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf mun dawo da asibitoci, an inganta su, an ƙirƙiri wasu sababbi. Mun dawo da makarantu, an inganta su, an ƙirƙiri wasu sababbi. Mun inganta hanyoyi, ka Je ka duba underpass da manyan flyover da ake yi a cikin jihar Kano, ka dubi mata da ake bawa jari daban-daban, ka dubi matasa da ake bawa jari ake bunƙasa rayuwarsu. Duk abubuwan da ya shafi gina rayuwar al'ummar jihar Kano, kullum mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa kuma Hamidu Abdulsalam shine a zukatansu.
Honorable Mustapha Mai Fada Ibrahim kenan, hadimi na musamman ga gwamnatin NNPP a nan jihar Kano. To a cewar ambasada Hamisu Mai Kima, dukkanin waɗannan ayyuka sun samu ne ta hanyar jajirtattun mataimaka da gwamnatin ta samu irin su kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar Kano, kamar yadda za ku ji.
In yabawa balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa ɗauko jajirtaccen kwamishina da ya kai shi ma'aikatar kimiyya da fasaha da ƙirƙira ta jihar Kano, wato Honorable Muhammad Taji Usman Zaura Babba. Tun da aka ƙirƙiri wannan ma'aikata ba a taɓa yin kwamishina na kimiyya da fasaha kamar Honorable Muhammad Taji Usman Zaura Babba ba.
Amma fa ana ta gunaguni akan ayyukan da yake a wannan ma'aikata.
Ai duka rabu da su, lokacin da muka je wannan ma'aikatan ni ganau ne ba jiyo ba, kuma kai ɗan jarida ne, ya kamata a ce ka je ka duba ka ga yanayin ayyukan da aka yi a wannan ma'aikata, kama daga gyaran ma'aikatar. Ranar da muka shiga wannan ma'aikata za ka sha mamaki, domin ruwa ba za ka iya sha a wannan ma'aikatar ba, ta yi kaca-kaca. Wai ofis ɗin kwamishina ne, ɓeraye ne suke mana sallama ba. Gwamnatin baya ta kashe gurin fa, dama kira ake makabarta. Duk wani kwamishina da aka kai wannan gurin dama an kai shi ne ya yi laifi, an ɗauke shi daga wannan ma'aikatar a mai da shi wannan ma'aikatar, wai makabarta ake kiranta.
Misali, akwai ayyukan da ya a jihar Kano wanda za a bugi ƙirji a ce wannan kwamishinan a shekara ɗaya ya kawo abin alheri?
Ayya, ai shekara ɗayansa ta fi shekara 8 ta Ganduje ma. Domin Haba Alaji, kwamishina ne amma ya fi gwamna ma aiki.
Kwamishina ne fa.
Ni nake gaya ma wannan domin Domin ni ne wanda nake bin sa da kyamara, nake ɗaukan duk irin zagaye da ayyuka da ake na alkhairi.
Kamar da me da me a misali?
Da mun shiga mu ofis bai fi da sati guda ba sai da muka zagaye local government sun fi 10 a jihar Kano. Muna bibiyar irin ayyukan da gwamnatin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta kirkira. Yanzu albishirin ma da nake so ne wa al'ummar jihar Kano shine akwai aiki gagarumi, in Allah ya yarda duk wani ɗan jihar Kano sai ya mori wannan aikin, birni da ƙauye da karkara. Ina so ne amfani da wannan dama, mu 'yan ƙaramar hukumar birni ba za mu yi kiranye, domin wannan ɗan majalisar ɗan ba ƙara ƙoƙi yake ko menene, tura su muka yi saboda su je su kai ƙuduri su gaya wa shugaban ƙasa halin da muke ciki a Najeriya. Kuma in Allah ya yarda muna nan sai mun yo mai kiranye, ba shi ba har da wasu 'yan majalisa suna nan, za mu fara lissafo sunayensu.
Ambasada Hamisu Mai Kima kenan, hadimi na musamman ga kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha a nan jihar Kano. To da yake ya gargare kalamansa ne da batun auna nauyin wakilcin birni, ya sanya za mu leƙa ƙananan hukumomin Wudil da Garko, inda Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa ya shigo da faɗin san barka dangane da wakilcin majalisar jiha a ƙaramar hukumar Wudil.
Godiya mai tarin ɗimbin yawa ga Honorable Ali Abdullahi Manaja bisa ƙoƙari da ya mana na sama mana rijiya guda huɗu a mazaɓar mu Talajawa a garin Wareware da Zabaro da Asayaya da Daɗin Kowa. Wannan abun farin ciki ne da al'ummar mu suka shiga ciki mara misaltuwa. Muna so ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Wudil da Garko yayi koyi da wannan haziƙin jagora na ƙaramar hukumar Wudil, dan wannan abun alkhairi ne da yayi wanda ɗimbin mutane dubanni za su amfana. Na ji an turo wani ɗan kuci kuma mun rediyo ya zo wai zai mun martani, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ka zo kana ta gaya mutane propaganda. Ina mai tabbatar maka cewa mu da hannunmu yan mazaɓan Lajawa mun rubuta takarda lokacin da follower mu ta faɗi, mun kawo gidan honorable member. Ina gaya ma an ɗauki lokaci aka kimar abu, sai ɗan APC ne daga Gaya local government ya zo ya ɗauka yayi. Aka dame mu a social media ana cewa siyasa mu ba ta da amfani, dama ba ƙaunan mu suke yi ba, yan uwan suke ƙauna. Wannan abu lalle ya tayar mana da hankali. Duk abin da aka yi a hannuna yake. Ina mai tabbatar maka, gannama kake ko gan wane ne, zan maka naushi irin na siyasa. Honorable Kankamu, honorable mai hannun yan dambe, honorable mai hannun jarirai, ina gaya ma sai ka tafi ka bar wannan gidan da kafarka. Na san babu abin da zaka mora. Ni ina gaya ma ni dan kasuwa ne, duk abin da nake yi a gidan rediyo kuɗi na nake zubawa in yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanne yake ɗaukan nauyi na ba, saboda al'umma ta da na sa suka zaɓi Honorable Abdulhakim Kamilu Ado, shi yasa na zo dan in tuna san masa idan yayi kansa, idan bai ba, idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe za mu ɗaga shi kamar yadda muka kada wancan tsohon memba, sai mun ɗaga shi mun rattaba shi da ƙasa a ƙaramar hukumar Wudil da Garko.
Honorable Mahmud Nuhu Musa kenan daga Lajawa a ƙaramar hukumar Wudil. A batun babin masu yaban dai, Zulkarnaini Sani Adamu da Kwari cewa yake ƙaramar hukumar Madobi sun rabauta da samun Honorable Muktar Dan Malam a matsayin wakili. Ko.
Da dai ya fara ne da ya ba wa shugaban makarantar koyar da tsaftar muhalli ta Kano, wato School of Hygiene.
Mika jinjina ga Provost Malam Jamilu na wannan makaranta da take koyar da aikin tsaftar muhalli, wato School of Hygiene. Wannan makaranta tsakanin da Allah ta samu jajirtaccen provost wanda yake tsayawa ka'in da na'in domin iga 'ya'yan talakawa da 'ya'yan masu rauni suna yin ƙoƙari akan wajen makarantar nan. Gana ta gaskiya, mai girma gwamna, a taimake mu a zo a duba wannan bawan Allah, a bashi lambar girmamawa da lambar yabo. Cikin hukuncin Allah, mai girma gwamna, wannan wakili ne naka wanda yake makama ɓangaren kula da harkokin talakawa da wanda ba su da ƙarfi su zo su yi wannan makaranta. Idan mutum yi wannan makaranta, cikin hukuncin Allah ya koma fa ƙauyen su ko kuma ya koma karkarar su, shine zai zama ya zama wannan mai taimako a ɓangaren lafiya. Ita kuma lafiya yanzu ko a ina ita ce a gaba. Bayan haka, wannan dan majalisa na Madobi, wato dan malam jikan malam, magana ta gaskiya, duk wanda ije garin Madobi jiya, billahi lazi zai ga abin alkhairi. Na ga babura, na ga motoci, na ga injin markaɗe, na ga injin murzar taliya, na ga keken ɗinki, na ga kuɗi da aka raba mutane gaba ɗaya, mata da matasa sun dawo hayyacinsu. Dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, a ba mu wannan dan majalisa ya dawo ya tafi wannan rep din. Mu namu ba zai iya ba, ya gaza. Mun yi kira izo i gyara, ya kasa gyarawa. Wannan bawan Allah ya haifi daman tsatsan Kwankwasa ne, kuma kaga wannan aikin irin yan Kwankwasiya ne da Kwankwasa. Wallahi tallahi wannan mutumin muna godiya. Yanzu kaga ciyaman ɗinmu na Kura Madobi Garin Malam Kwankwasiya Media Forum, wato yan muji, shi ma ya rabota da babur a cikin wannan empowerment din. Kaga mu za mu ci Allah ya godiya. Wannan dan majalisa namu, wato Yusuf Umar Datti, in Allah ya yayi kenan. Da wannan zan ƙara amfani da wannan dama, wannan sanatan namu Hanga, wato wannan sanata na tsakiya, wallahi tallahi sai an gyara abubuwan nan fa sun yawa, mu ba ma ganin komai. Yanzu ka je Kano ta Kudu, ka je Kano ta Arewa, abubuwan arziki suna ta faruwa, amma mu yankin mu gahi nan sai dai mu ta addu'a. Zan yi amfani da wannan dama domin nan mika jinjina ga wannan jagora, wato Umar Leader Shafa Ma'azu Garin Malam da Fatima Imawa Tudun Hashimu.
To da yake kalaman na Zirkar Naini Sana da mu ya gangaro da mu karamar hukumar Garin Malam, ya sanya za mu duba kan wani tallafin abin zama da mataimakin kantoman yankin Honorable Nura Tasiu da Kwari ya bayar ga makarantar allo da masallaci, har ma aka jiyo matashi Ibrahim Hudu Jobawa na godiya akan wannan tagomashi.
Wannan abu da vice chairman, muna godiya, kuma Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya sa ya fi haka, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi. Kuma sannan kuma muna da fatan wannan masallaci za a zo a duba mana shi, dan rago ayyuka, silin da ƙofofi da filista, muna fatan zai zo ya duba mana. Don Allah a daɗa taimaka mana. Kuma ya Allah Ubangiji ya sa ya fi haka, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. A madadin jama'ar wannan masallaci gabaki ɗaya da liman da na'ibi da mutanen masallacin gaba ɗaya suna godiya, da mu mutanen Yaula gabaki ɗaya. Kuma Ubangiji Allah ya daɗa ƙarfafa masa gwiwa, ayyukan da yake na alkhairi Allah ka daɗa bashi ikon yi, da mutanen Jobawa gabaki ɗaya, ya Allah ka daɗa taimakonsa, ka daɗa ɗaukaka shi. Ubangiji Allah ya sa ya zama shine ciyaman ɗin Garin Malam Local Government ma gaba ɗaya, in Allah ya yarda ma sai ya zama.
Gusawar Ibrahim Hudu ke da wuya sai martanin malamin makarantar Allon da ta rabauta da waɗancan kujeru, wato aran Malam Salo Muhammad Zango, da ya mayar da ba san jin daɗin da suka yi.
Wannan makaranta ta mu ta allo, ta makarantar allo, an kawo mana wannan taimako daga mai girma mataimakin ciyaman, Allah saka mai da alkhairi. Abin da yi Allah ya tabbatar da alkhairi. Wannan mukami da yake ce Allah ya dora masa ya haka gaba. Kuma wannan taimako da aka fara Allah farawa aka yi, domin muna buƙatar abubuwa da dama, musamman guraren ga haifuna garin su dai ba mu da ɗakuna na yara na almajirai. Muna buƙatar inda hali a zuwa gina mana da kuma abubuwa da ya wannan taimako da kare mana taimakon Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya ba da dama haka. Wannan kuma abubuwa da aka yi Allah saka da alkhairi, kuma da kuka taimaka kuka yi hanya wannan abu Allah saka muku da alkhairi. Kuma ɗaliban namu duka Allah ya ƙara biyan buƙata, Allah ya taimake mu.
To ga alama wannan yayyafi bai tsaya kan malamai irin su Malam Salo Muhammad Zango ba, tunda an ce ita nagarta ba ta ɓuya. Muka jiyo ni matashi Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari na cewa halayyar kantoman Garin Malam ake nema, inda a sha'ani ake na jagoranci da riƙon talakawa.
Damuna baki mugunta, bayan tsin karamar hukumar Garin Malam Nura Tasu ya da Kwari, matashi na matasa, bisa kaɓakin arzikin da ya fara yi a garin Garin Malam da kewaye, ya rabautar da wa'yansu masallatai da tabarmu, ya rabautar da wa'yansu makarantu da tabarmu, sannan ya gina bohol, sannan ya gina banɗaki a garin Yadakwari, Zinatuddin Islamiyya Yadakwari, sannan da sauran wa'yansu abubuwa dai na alkhairi kamar sai wa matasa aikin yi a cibiyar koyar da sana'o'i ta Dangote, sannan ya ba mutane jari, ya ba su abubuwa dai masu amfani. To wannan ma kenan yana bayis kenan, ya ne idan ya je ya samu ciyama ko ya samu dan majalisa, wannan kabakin arziki shine muke so a yi a magarin Garin Malam, sannan ai ta tayi, ai ta tayi har illa masha Allahu.
Kana maganar mataimakin shugaban karamar hukuma, ina shi shugaban yake?
Kamannin kumbo, kamannin katinta, shi bayis din ya haka, balantana ka je ka shugaba, ai shugaba ka san abin da yake sai ya ninka wannan Abin ninkin ba ninkin abin da yake yi.
'Yan garin Malam fa ana yawan jiyo ku kuna korafi akan wakilcin waɗanda kuka tura.
Duk wanda kaga yana korafi akan abin da yake wakilta bai fita na mutum biyu ba, daga ɗan majalisa na tarayya sai ɗan majalisa na jiha, su ne kaɗai abin. Amma in dai akan kantomancin garin Malam ne, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu akan wannan abin da ake yi. Domin mai girma ciyaman yana sauke nauyi abin da ya kamata a yi ana yi, domin shi komai nashi ne, komai ruwa komai rani, idan ya zo sauraron 'yan jam'iyya yake yi da talakawan jam'iyya.
Kana maganar wakilan karamar hukumar na tarayya da na jiha, kana so ka ce kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu?
Ha ba malam, ka dubi abin da aka yi jiya jiyan nan na ɗan majalisa na Madobi, ya raba motoci, ya raba mashina, ya raba injin markaɗe, ya raba keken ɗinki, amma duk 'yan majalisu ko na tarayya ba wanda ya kawo ko da tsinke garin Malam. Wannan abu dumama kujera suka je yi, zo a dinga yin koyi da ɗan malam jikan malam bisa abubuwan da yake yi. Mu wallahi muna roƙon mai girma gwamnan Kano da kuma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin ya bamu wannan aransa, domin ya zo ya wakilce mu kura Madobi garin Malam.
To da kalaman na Mubarak Alhaji Daniya ne nan ya da kwari muke sallama da masu haro a wannan lokaci, sai ku a lokaci na gaba. Amir Rabiu Jayan ya tsara kamar yadda aka ji ƙarƙashin jagorancin Muzammil Ibrahim ya kasai. Abba Yakubu Dogare ya haɗa kamar yadda aka ji. Gazali Yakubu da na gabatar nake cewa sai an jima.